To fa turƙashi, abin sha'awa da kuma burgewa, saƙon wani ɗan ƙaramin yaro cikin wannan bidiyo da za mu sanya muku a yanzu haka, wanda ya tura saƙo zuwa ga shugaban ƙasa kuma shugaban juyin mulkin jamhuriyar Nijar kuma shugaban ƙungiyar ceton ƙasa, wato Janar Abdurrahmani Tchiani, wanda yake masa godiya tare da kira a gare shi kan ya duba lamarin yara a jamhuriyar Nijar, yaran da ba su da galifu da kuma yara marayu, tare da godiya ga masu kishin jamhuriyar Nijar, wanda ya kira a cewarsa yaron nan dai ya yi batutuwa da dama wanda a yanzu haka mai sauraro zai burge ku matuƙa gaya idan kuka saurari wannan bidiyo na wannan ɗan ƙaramin yaron, wanda ya kira a ce yanzu ba lokacin kace na ce ba ne, lokaci ne na ciyar da ƙasa gaba. Kana ya ƙara da addu'a ga Janar Abdurrahmani Tchiani, kamar yadda dai za ku ji a cikin wannan bidiyo na wannan yaro. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya shiga lamarin yara a jamhuriyar Nijar da ma ƙasa baki ɗaya na al'umman musulmai. A yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum Papa Général, le président de tous les Nigériens. Je me suis mis à genoux pour vous transmettre les messages de tous les enfants de notre cher pays, le Niger. Et je m'excuse papa, magana da harshen ƙasa na da daraja da duk inda ɗan ƙasa shi zai fahimta, birni da ƙauye. Baba, gare ku mun ka gani. Ko yanzu 'yan ƙasa na cike da farin ciki da kun kai to kun kai magana da harshen ƙasa. Kun ɗebe ma 'yan ƙasa hakkinsu. Mun gode baba. Lokaci na ya zo ɗan ƙasa zai iya fitowa shi faɗi abin da shi so, amma abin da zai kawo ma 'yan ƙasa alheri ko ci gaba 'yan ƙasa, ba abin da zai tada ma da 'yan ƙasa da hankali ba ko rabuwar kawuna. Baba, ku cece mu. Mu yaran Nijar an manta da mu bisa ta yadda harkokin ci gaban wannan ƙasa tamu. Saboda mi mun ka ci haka, babu wata rana ko ranaku da an ka keɓe a ce wannan rana ta yaran Nijar ta to babu, sai rana guda, ranar sallar yara Afirka, wadda aka ce ma Journée de l'Enfant Africain kenan, mai kama duk shekara 16 da watan Juin. Ba duk yaro san da ita ba sai mai karatun boko, ko shi da ranar ta ba ɗaukar darasi. Muna sa aido muna tama rana ta kanmu wadda ta shayi kaf yaran Nijar, birni da ƙauye, har yara wanda ba su da galihu, masu kwana da titi ko garariya. Watan sallah ya kamata a ce ta shaye su don saboda 'yan Nijar na 'yan uwanmu na. Ranakun da aka do muna mu zo mu nuna tamu hazaƙa biskan ƙere-ƙere, abin da mun kai ƙerawa da hannuwanmu, ko biskan wasanni, amma wanda sun shahi al'adodinmu na ƙasa, ba masu ɓata mana tarbiyyarmu ba. Ga wani ɗan misali nan kusa, 'yar uwanmu yariya shekara 9 zuwa 10 da ta ji an buɗe asusun tallafin ƙasa, kuɗin da aka bata na recreation ta ci saura ta kaɗa saura asusu, shiyar tattarsa ta kai nata tallafi, ita ma ta ƙara buɗe ma mayya hayya sun kai ta ruwan milkoki zuwa ga hannun su tantarar kiyama dambura. Tanta Allah shi kare ku, Allah shi ma 'yan ƙasar Nijar albarka masu kishinta. Kenan abin da babba a mu yara mu ya shi don saboda Nijar ta gobe ta mu ta. In an ce ƙarya na baba gwara mu gani ba za ku miya ba. Baba da sai da yawo da Allah warke da ikon duniya. Allah ko dama shi kun kusa gaba. In Allah ya reda baba ba za ku miya ba abada abada. Nijar ba za ta faɗu ba sai dai daraja ta tai sama da yardar Ubangiji. Amma baba sai kuma 'yan ƙasa huɗu ba, ba lokacin tacce tacce na ba. Lokaci na ɗan ƙasa za su tashi tsaye zuwa aiki a yadda ƙasarmu daga halin ƙaƙanike, a yadda ƙasarmu kuma a biskan maƙiya. Bakin nan nitsa zarewa da addu'a. Allah ba ku kwana ba ku an gashe ba ku aiwa ba a ku ba mai sauraron ba shi. Allah kare mana ƙasarmu daga shirin 'yan ƙulle-ƙulle na cikin gida da na ƙetare. Allah ina ƙara roƙonka ka ba su za mu nasara kullum bisa kan maƙiya. Nijar ta kwan lahiya ta tashi lahiya. Allah gafura rahimun ka kare mana shugaban ƙasarmu daga shirin munafiki bayyananne da na ɓoye, na kusa da na nesa. Baba Allah shi kama muku, ku ɗaga darajar Nijar sama ta zama tarmama ga idon duniya cikin sauƙi baba, ba sai ku wahala ba. Haɗuwar da kun kai Burkina, Mali, Nijar, Allah ƙara kulle ta. Vive le Niger, vive CNSP, vive l'AES, à bas la France, la patrie ou la mort, nous bankuran. Sunana Sa'awul aji ta bayan nake, na gode.
To wannan kenan, Allah ya kyauta, ilahu jalla mai duka ya karɓi addu'o'in wannan yaro.
Mai sauraro, gwanin sha'awa, gwanin birgewa, saƙon wannan yaro daga Jamhuriyar Nijar ga wanda ya saurara, dole wannan yaro zai matuƙar burge shi kamar yadda yake furta lafaza cikin harshen Hausa tare da harshen Faransanci, wanda ya kira ga shugaba Janar Abdurrahmani Tchiani kan ya duba lamarin yara a Jamhuriyar Nijar wanda za su ciyar da ƙasa gaba a nan gaba ta hanyar ƙere-ƙere, ya duba yara marasa galifu da kuma yara marayu domin a tausaya musu, a duba musu don ciyar da ƙasa gaba. Wanda ya kira ga Janar Abdurrahmani Tchiani kan ya yi wa al'umma wa'azi, ya faɗakar da su akan cewar wannan ba lokaci ne na kace na ce ba, lokaci ne da za a fito domin a ciyar da ƙasa gaba. Haƙiƙa dai saƙon wannan yaro saƙo ne mai mahimmanci wanda ya gudanar da shi a cikin wannan bidiyo nasa. Haƙiƙa dai muna fatan wannan saƙo nasa ya je zuwa ga kunnen Janar Abdurrahmani Tchiani, domin wannan saƙo nasa saƙo ne mai matuƙar mahimmanci wanda ba kowane babba zai iya fitar da wannan saƙo ba. Cikin hazaƙa, cikin murna da farin ciki yake yabawa Janar Abdurrahmani Tchianin sakamakon ci gaba da kuma hoɓɓasa da yake ƙoƙari a kai ba dare ba rana a Jamhuriyar Nijar ɗin. To muna roƙon Ilahu Jalla ya sa saƙon wannan yaro ya je kunnen Janar Abdurrahmani Tchiani ya kuma ba shi ikon duba shi akan wannan lafaza nasa. Mai sauraro, kar ka manta a yau ne dai Jamhuriyar Nijar ɗin take cika shekara 65 da samun 'yanci na zama jamhuriya, wanda ake biki a wannan rana ta yau ɗin nan. Muna roƙon Ilahu Jalla ya sa ranakun da za su zo a nan gaba da shekarun da za su zo a nan gaba su fi shekara 65 ɗin nan daɗi da armashi da kuma annashuwa da tattalin arziki da yalwar arziki da kuma zaman lafiya a Jamhuriyar Nijar ɗin. Da haka da haka za mu so mu ji ra'ayinka dangane da cika shekara 65 ɗin, tare da kuma ra'ayinka dangane da wannan bidiyo na wannan yaro, domin ya yi abin a yaba masa. Muna godiya da kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Da haka za mu ce ba mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka ko kuma ra'ayinka ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.